To idan har mutum ya kaddara akwai wani wanda zai iya baka arziki, wani aljani ko wani boka, ce ga wata hanyar da zaka samu arziki banda hanyar Allah, to kaga ba a kadaita Allah ta wannan gefen ba. Mutum koda yana sallah, wannan mutumin kafiri. Shi yasa ake cewa tafiya wajen boka yana kafirta mutum. Bai dalili? Saboda yana raba ka da rububiyya, yana raba ka da rububiyya. Shedan yana sa ma tunanin akwai wanda zai iya baka haihuwa wanda ba Allah ba. To da zaran zuciya ta kudurta wannan, kenan ba a kadaita Allah ta wannan sashin ba. Shi yasa al-Imam al-Fairuz Abadi ya ce ifradullah subhanahu bima yahtassu bihi min ar-rububiyya. Duk abin da ya shafi Allah, ka tabbata ka kadaita shi ta gefen renon halittunsa, wal uluhiyya, da kuma gefen cancantar abauta masa, wal asma'i, da kuma sunayensa, was sifati, da kuma siffofinsa. Waɗannan abubuwan da aka jera, wannan gefen Ahlus sunna suka yarda da shi.